Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci ga labarin duniya a taƙaice tare da ni Fatima Alkasim Sufyan. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta kama mutane 12 da ake zargi da garkuwa da mutane da kuma wasu uku da ake zargi da safarar makamai a jihohin Taraba da kuma Kaduna. Kakakin rundunar 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi, wanda ya sanar da hakan, ya ce wannan na zuwa ne biyu bayan bayanan sirri da haɗin gwiwar 'yan sanda da masu wato gadi da na gargajiya da kuma masu farauta na yankunan. Sanarwar ta ce a jihar Taraba an kama mutane huɗu da bindigogi da harsasai masu yawa a ƙaramar hukumar Lau yayin da suke shirin kai farmaki. Kazalika sanarwar ta ce sauran sumame da aka kai a maɓoyarsu ya kai ga kama wasu mutane biyar da ake zargi na da hannu a garkuwa da mutane a jihohin Taraba, Adamawa, Gombe da Filato, Bauchi da kuma Kaduna. Haka kuma an kama wasu mutum biyu da ke ɗauke da bindigogi. Jami'an sandan sun gano makamai da dama, ciki har da bindigogi ƙirar AK-47 da AK-49 da kuma wasu makamai da aka ƙera a gida. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Alhamis 1 ga watan Mayun 2025 da muke ci a matsayin ranar hutu albarkacin ranar ma'aikata, wanda ake gudanar da ita kowace shekara domin girmama gudunmawar ma'aikata. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Talata. Tunji Ojo ya yaba da ma'aikatan da kuma aikin da suke gudanarwa. Ya kuma buƙaci haɗin kai da suke bayarwa wajen ci gaban cikin gida da na waje na ƙasar nan. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta sanar da karɓar 'yan ƙasar nan 203 da suka makale a ƙasar Libya. Jami'an hukumar ne suka tarbe su jim kaɗan bayan dirarsu a filin jirgin sama na Murtala Muhammad a Legas, bayan jirgin kamfanin Alburak ya kwaso mutanen, waɗanda suka hada da maza manya 50 da mata 96 da yara 29 da kuma jarirai 28. Cikin wata sanarwa da NEMA ta fitar a jiya Talata, hukumar ta ce biyu daga cikin mutanen na buƙatar kulawar gaggawa, kuma nan take aka kai su asibitin Ikeja domin duba su. Ƙungiyar kula da hijira ta duniya IOM ce ta ɗauki nauyin mayar da su gida bisa haɗin gwiwa da hukumar ta NEMA da kuma sauran hukumomi. A nan kuma shugaban marasa rinjaye a majalisar dattawa Sanata Abba Moro ya yi iƙirarin cewar zaɓar Ifeanyi Okowa a matsayin abokin takarar shugaban ƙasa ne ya sa Atiku Abubakar ya samu rashin nasara a zaɓen shekarar 2023. Hakan dai martani ne game da kalaman Okowa cewa ya yi nadamar yin takara tare da Atiku a jam'iyyar ta PDP. Okowa ya yi kalaman ne bayan ya bar PDP tare da komawa jam'iyyar APC mai mulki a ranar Litinin. Sai da Moro ya siffanta kalaman na Okowa da rashin godiya, yana mai cewa tsohon gwamnan na Delta ne ke da kansa ya nemi takara, saboda haka bai kamata ya nisanta kansa daga abin da ya faru ba. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta bayar da lasisin kafa wasu kamfanoni biyar da ta ɗauke wa haraji na wani lokaci domin ƙarfafa musu gwiwa. Kamfanonin sun hada da na sarrafa sabulai da sauran kayan tsafta da sarrafa karafuna da wayoyin gine-gine da wanda zai sarrafa kayan gona da mai samar da magunguna a ƙasar. Kazalika akwai wanda zai samar da makamashin lantarki da sayar da manyan injinan wutar. Ƙudurin dai na nufin janyo hannun jari na sifa biliyan 250 daga kamfanonin a cikin shekarun farko na soma aiki, tare da samar da guraben aiki 3,000 na dindindin da dubbai na wucin gadi ga matasa da kuma marasa aikin yi. A ƙarshe rundunar 'yan sanda a India ta ce wata mummunar gobara ta tashi a wani otal da ke tsakiyar birnin Kolkata na ƙasar India, inda mutane akalla 12 suka rasa rayukansu. Shugaban 'yan sanda na yankin Kolkata, Manoj Verma, ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa gobarar ta tashi ne a ranar Talata da yamma a cikin otal ɗin Rituraj wanda ke cike da baƙi har guda 88 a lokacin da gobarar ta tashi.
Jami'in ya bayyana yadda hotel ɗin ta turnuƙe da hayaƙin iskar gas, lamarin da ya sa mutane da dama suka mutu ta hanyar shaƙar hayaƙin da ya cika ginin. To labaran kenan, kar manta za a iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram da shafin X haɗi da TikTok a kan JKD Media da kuma JKD Media underscore. A kasance cikin ƙoshin lafiya.